Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa tare da ku a zagaye na biyu na labarin wannan safiya. A cikinsu za ku ji rundunar sojin Najeriya ta ƙaddamar da shirin yaƙi da masu tsatsauran ra'ayin addini a ƙasar. Jami'an tsaro a Kenya sun kama mutane sama da 500 a sakamakon zanga-zanga. Sannan shugabannin ƙasashen Turai sun hallara a birnin Seville don gudanar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya. To madalla, yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. Babban hafsan tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ƙaddamar da wani shirin yaƙi da tsatsauran ra'ayi ta hanyar baiwa ɗalibai horo kan yadda za su wayar da kawunan sauran matasa domin su guji faɗawa harkokin ƙungiyoyin ta'addanci. Kazalika, shirin na fatan ganin cewa zai taimaka don ƙara samun zaman lafiya a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Daga Maiduguri ga rahoton Bilyamin Yusuf.
Manufar wannan shiri wadda aka kaddamar da shi a Jami'ar Maiduguri shine baiwa ɗalibai ilimi, ƙwarewa don su zama jakadun zaman lafiya a makarantu da cikin al'umma ta hanyar wayar da kai domin hana matasa fadawa cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Janar Christopher Musa ya bayyana wannan shiri a matsayin wani ɓangare na dabarar yaƙi ba ta hanyar amfani da makami ba.
Yawanci 'yan ta'adda da ke wannan abubuwa duk matasa ne. Abin da muka yi yau, mun kawo waɗannan, mun nuna musu cewa ya kamata su ma su yi magana da junansu, domin in suka yi magana da junansu za su hana an kada su yadda wani ya zo ya ruɗe su, su je su ɗauki bindiga su yi wani abu.
Shirin zai ƙarfafa haɗin kai tsakanin ɗalibai da shugabannin al'umma da ƙungiyoyin fararen hula da hukumomin tsaro, wadda zai ƙarfafa samar da aminci da haɗin gwiwa. Wasu matasa ɗalibai da suka rungumi wannan shirin sun bayyana yadda amfanin shirin a gare su.
Usman Abubakar. Yana da kyau mu matasa yanzu mu san cewa shiga ƙungiyoyi yanzu ba shi ba ne abu mai kyau.
Hassan Mustapha. A yanzu dai gaskiya mutum sai dai ya bi son zuciya dai, amma dai kuma in dai ta gaskiya ne bare taɓa shiga wannan hanyoyin ba.
Shugaban cibiyar Kaltun Foundation for Peace, Umu Kaltun Muhammad, ta ce sun zaɓi amfani da matasa ne a wannan shiri domin haka ne za su samu nasarar yaƙi da shiga su ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Matasa sun fi fahimtan abu in za su koyar da junansu ko kuma kawai irin ilmantuwa tsakaninsu ya junansu. In a cikin ajin ma yadda ake koyar da shi ba lallai ba ne ya fahimta kamar yadda za su zauna da matasa 'yan uwansu su tattauna abu yadda za su fahimce shi.
Taron ƙaddamar da shiri yaƙi da tsatsauran ra'ayi a tsakanin matasa ya ƙare da sabon ƙudiri na gina zaman lafiya ƙarƙashin jagorancin matasa, wadda ake ganin zai haifar da nasara da ake nema na magance matsalar tsaro daga tushe. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To har yanzu muna Najeriya, inda bayanai ke cewa da safiyar yau ne za a gudanar da jana'izar fitaccen attajirin na Alhaji Aminu Dogo Ɗantata, wanda ya rasu cikin makon jiya. Za a gudanar da jana'izar marigayin ne a birnin Madina kamar yadda ya bar wasiya. Tuni dai tawagar gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma na jihar Kano suka hallara a birnin na Madina don shaida yadda za a kwantar da dattijan a makwancinsa na ƙarshe. Jam'iyya mai mulki a Najeriya APC ta bayyana 27 ga wannan wata na Yuli a matsayin ranar da za a zaɓi sabon shugabanta bayan da Abdullahi Umar Ganduje ya ayyana ajiye mukaminsa na shugabancin jam'iyyar a ranar Juma'ar da ta gabata. Alhaji Salisu Ahmad Barau jigo ne a jam'iyyar APC a jihar Bauchi. Ya yi mana ƙarin haske game da yadda ake zaɓen sabon shugaban jam'iyya bisa doka.
Kwana 2 ko wuni 2 da jin labarin cewa shi shugaban jam'iyyar APC, wato Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, ya ajiye aikinsa. To duk da dai ka tambaye ni ba shiri, kuma al'amari ne na abin da ya shafi kundin tsarin mulki na jam'iyya da shirye-shiryenta, kuma ni ba mai magana da yawun jam'iyya ba ne ko a jiha ko a kuma faɗin tarayya, amma dai a matsayin ɗan jam'iyyar APC abin da na sani, yawanci a jam'iyya kan zaɓi shugabanta ne na ƙasa bayan an yi taro na ƙasa gaba, kuma watakila taron yakan samu ne bayan an yi na ƙananan na gundumomi, ƙananan hukumomi, jiha, sannan ake zaɓen wakilai da suke tafiya can su Abuja su zaɓi shugaban jam'iyya na ƙasa baki wanda ake kira National Working Committee, watakila suke zama su tattauna idan an samu irin wannan abu, sannan a zaɓi wanda zai riƙo jam'iyyar. A APC tsarinta shine yin congress, abinda ake kira taro na ƙasa wajen zaɓen. Yanzu da mu ido a matsayin mu na jam'iyya mu ga menene ita jam'iyya ta ƙasa za ta yi da yanzu an ba da mai riƙon ƙwarya.
Alhaji Salisu Ahmad Barau, jigo a jam'iyyar APC a jihar Bauchi ta arewacin Najeriya. Guda daga cikin manyan adawar Najeriya, Peter Obi, ya sanar da shirinsa na tsayawa takara a zaɓen 2027 bayan rashin nasara da ya yi a 2023. Peter Obi da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi da kuma Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, na shirin kafa wata haɗaɗɗiyar gamayya don tunkarar jam'iyyar APC ta shugaban ƙasar Tinubu tare da kada ita a yayin wancan zaɓe.